Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Auren Zobe kashi na 21. Bismillahir rahmanir rahim. To sai me? Bata yi abin da ya fi haka a gaban idon shi ba ne, sai wannan ne zaka ji haushi? Ko jiya ba tsaki ta yi mai ba, kuma a gaban ka kana zaune. Ba ubanka ba ne jiya ba wajenta ka taso ka taho ka bar shi ba da daddare, ce maka akai bai zo yayi wata magana da kai ba da baka iya zama da shi ka keɓe ba? Kuma ma ba ubanka ba ne, me ya hana da ka san matarka banza kake aure? Me ya hana ka taso tun asuba ka zauna tare da shi tun na daren na jiya ka kasa yi mishi haƙurin shi ka zauna da shi, amma tun a jiyan ka nuna musu matarka ta fi su? Ai ko ka tsaya ka yi musu sallama da daddare da zaka shigo gida, ko sai yanzu zaka tada hargagin banza ka nuna kai namiji ne? Dan haukan banza ka tashi ka bugar musu yarinya da ciki, kai da ubanta, ai da wannan mara mutuncin uwar ta, tunda ga yanan ai wannan fitar da ta yi na san can ta tafi. Yusuf ya yi zukuɗi a zaune, baki ɗaya kan shi ya kwance. Komai ma ya cushe mai tunanin shi guda Baba Sarki mai sauƙi ne, amma Gwaggo fa, Allah ne kaɗai ya san irin temper ɗin da za ta hau. Ƙila ma ta sanya Salmanu ya kawo ta gidan ta zo ta wanke shi tas. Abinka ta zo ta wanke shi tas. Duk cikin motar babu mai iya cewa ƙala har suka isa cikin garin na Rimi. Bai su iske ɗaurin auren ba, mutanen ɗaurin auren ba, domin kuwa babu wanda ya tsammanin sa a yau, kowa ya koma kama mota ya fita. Sannan baba amma sarkin noma na zaune a wajen shi. Salmanu da ke riƙe da murfin mota yana jiran fitar sarkin ya doko wajen shi riƙe da murfin. Kada ka faɗa wa mahaifiyarku ko wani abin da ya faru a gidan ɗan uwanku. Maganar nan ta tsaya iya mu da muka je muka gani. Duka sallah idan muka yi mu yi sanya shi addu'a. Batun zuwan iyayenku mata kuma babu shi, na soke shi. Kowa yana ta faman yoyi musu oyoyo, aka fiddo da tsarabar mai tarin yawa. Nan Baba Sarki ya kasa ta a wajen, aka wuce da nasu cikin gida, har da ɗanyen kifi na wajen 5,000 da Ahmad ya sanya musu. Gwaggo baki ya ƙi rufuwa, Baba Sarki ya shiga yana fara'a, jikuna na bashi a baya. Ya jikin baban nawa Alhaji? Muna nan muna ta faman zulumin yadda za ku samu jikin nashi. Allah ya sa da sauƙi sosai. A da sauƙi sosai ma kuwa, don a daren jiya ma muna tare da aka sallamo shi daga asibiti. Abin ne ya haɗar musu, ita ma mai ɗakin nashi tana nan tana fama da laulayin ciki. Kai masha Allah, ka ce ƙarshen sati mai zuwa shirin mai sati mai zuwa mu yi shirin zuwa ko a bayar da niƙan kunu a yi musu, tunda muna da surfaffen gero da kayan ƙamshi. Dama ga sabuwar tsamiya ta zo, sai a barza musu da masara a haɗa da yakuwa saboda mai cikin. Ga Hadiza tana ta zauna ta taimaka musu kan jarrabawar su ta fito. Ƙanwar ce ɗiyar Gwaggo ce ta yi kandi a nan makarantar 'yan mata ta Sumaila. Kaga ai shi ma zai ji daɗi, kuma an ɗan kankaro shi a wajen surukan nashi, su ga an kula musu da ƴarsu. Hajiyan ta kuma faɗa. Babu zancen zuwan nan Asabe, tunda jikin nata da sauƙi har yana maganar komawa bakin aikinsa. A ƙyale su kawai, idan ta haihu sai a je ɗin insha Allah. Ga tsaraba nan dai suka haɗo mu da ita su da abokan arzikinsu, a buɗe a cire masu lalacewa a kintsa. Yana kaiwa nan ya fice, ya juya ya fice daga gidan. Hakan nan kawai sai Gwaggo take jin jikinta yayi sanyi, yanayin jikin na sarkin noma a sanye yake kamar mai ɓoye wani abu. Sai bayan magariba tukunna Salmanu ya shigo gidan. Duk su Hajiya suna zaune a tsakar gidan da ke akwai wadatar hasken wutar lantarki. Yanayin jikinsa a sayen, yana zaune a rumfar ta Gwaggo saman kujeru. Ya yi nisa sosai a tunanin rayuwar gidan ɗan uwan nasa. Kwata-kwata babu mai cewa musulma ce wannan Yusuf Rimin yake aure. Ya rasa ta ina aka sami kuskuren wannan al'amari, ga ubanta nagartaccen mutum da ya wadata da ilimin zaman duniya, amma ta ina suka samo kuskuren kenan da ya zamo ɗiyarta ta zama haka? To ba ma wannan ba, a fili take ta ɗaura ma ɗamarar raba shi da ƴan uwanta da iyayensa. Idan kuwa har hakan ta ya cimma ruwa, a fili take so ɗin su fito rana, don kuwa kowanne ɗaki na cikin rufin asirinsu. Su kuwa Yusuf ɗin kaɗai suka dogara da shi, shi suke tunanin shine inuwarsu, za su zauna su huta har ya samar musu abin da za su yi, musamman da rayuwar da ta juyewa ba kamar lokacin da shi ya sami nashi aikin ba, ba tare da tarzoma ko kai ruwa rana ba. Ko Gwaggo a yadda bata iya sana'o'in irin na sauran matan karkara ba, ya yi imanin Yusuf ɗin kaɗai shine gatanta a yanzu, domin shi ɗin ai karatu yake balle ya taimake ta. A karatun ma da Allah ya taimake shi ya sauran shi semester guda ya hattama. Shi ma kenan duk yaran baya da suka fara karatu, ko dai karatunsu ya tsaya ko kuma Baba Sarki ya san yadda zai yi da su a nan gaba kaɗan in burin matarsa ya kasance. Ya sha jin labarin mata masu raba miji da dangi da iyayensa, domin baya manta wani abokin karatunsa a nan poli da yake ba su labari. Dan majalisar garin su uwarsu na nan na shigowa sare a birni, kuma a motar haya take zuwa na kayan da take saidawa. Amma uwar matarsa tuni an bar ƙauye da ita, an zo an saya mata gida a Kano. Tana zaune ne duk umara.
Wata bata wuce ta a fili take kenan irin wannan rayuwar su ma a yau tana nan tana zuwa gidansu kenan. Gwaggo da ta daɗe tana shigowa tsaye da kwanon abincin shi a hannun ɗan dubansa ta gaba ɗaya zuciyarta a jagwale take. A hankali ta ƙaraso ta zauna a ƙasa kan kafet don ta fi jin daɗin zaman ƙasa ta miƙe ƙafafuwanta ta ce wai jikin nasa babu daɗi ne dukan ku na ganku haka a yamutse. Ya sauke nauyin ajiyar zuciya jikinsa da sauƙi sosai ma don babu mamaki ma ranar Litinin ya koma bakin aikinsa. Kawai dai gajiyar hanya ce mun niƙa ta jiya babu wani hutun kirki muna sauka muka wuce asibitin safiyar yau kuma ta yi mun sake ɗaukowa. Ya to abin dai sam bai gamsar da Gwaggo ba don haka sai suka zauna jigum-jigum kowa yana tsotsar tsamiya da tunanin da ya dame shi. Ambasada na zaune a harabar gidan nashi batu suke kan wani sabon kasuwanci da yake son ƙullawa da wani kamfani a ƙasar Japan. Kafatanin kasuwancinsa kuma Yusuf ɗin yake son ya ja ragamar abin dan da gaske so yake ya ga shi daga ofis ya zo su yi harkar tare dan yadda ya yarda da nasibin yaron akan kasuwancin da duk wani abun da ya sanya a gaba. A guje motar ta ci taya Lilin ta faɗo yarkace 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 tana gurza ihu ga kwanciyar jini ko ta ina a jikinta. Ido ya haye ya nutse a cikin fuskarta. A gigice shi ma ya miƙe yayi kanta suka haɗe a tsakiyar gidan. Ya kama ta yana duba jikinta a cikin tashin hankali yadda jikinta ke rawa hakan nashi ke rawa yana cewa waye wannan ya muzanta ni haka? Waye wannan wanda bai ƙaunar zaman lafiyata da kwanciyar hankalina? Ya kama mana ya bugar min ƴata haka? Daddy, Yusuf ne, Yusuf ne ya kama ni ya buge ni haka akan wai banzan baban shi. Sak jikin na ambasadan ya saki. Yusuf ya buge ki akan mahaifinsa? Mahaifin mijinki kike kira da banza Fatima? Hajiya da ihun Lili da kuma 'yan tsegumin da suka kai mata labari ya sanya ta fitowa a hargitse ta ce dan ta zagi mahaifin shi kawai sai ya kama ta yi mata irin wannan bugun mutuwar? Ba ta da iyayen da ba zai zo ya faɗa wa iyayenta ba tunda mun san ta hanyar da muka raini a bar mu mu yi mata faɗan da ya kamata ba ko an ce mishi tsinto ta muka yi akan titi ba haihuwar ta muka yi ba. Don haka wallahi ko ka kira shi ka bi mata haƙƙinta ko na maka shi a kotu in ga uban da ya tsaya mai a faɗin ƙasar nan. Ya isa haka dan Allah, ambasada ya faɗa mata yana sanya hannu a aljihunsa ya zaro wayar shi ya nemo layin Yusuf ɗin. Zaune yake a falon gidan Muhammad komai ya kwance masa. Ga Mahmud ɗin da Ahmad kowa ya ƙi mai komai shi Mahmud na aikin kwamfuta shi kuma Ahmad yana ta faman danne-danne a waya. Amma kowa ka dubi fuskar shi a dame take da tsantsar ɓacin rai. Ainihin abin da ya kawo ya mata dukan ne dai ba su sani ba amma har a ƙasan zuciyoyinsu sun ji daɗi. Ya jima yana duban wayar ambasadan sannan a hankali ya sanya hannu ya ɗauka. Hakan nan kawai yake jin cewa ba zai iya share kiran mutumin ba domin yana da wata irin kima da ta musamman a idaniyar shi da zuciyar shi. Ka same ni yanzu a gida Yusuf idan babu damuwa. In kuma jikinka babu ƙwari ni zan zo na same ka. Zan zo yanzu Daddy. Ya sauke wayar daga kunnuwan shi jiki a sanyaye. Dubi Ummu da take zaune tsumu ita da Anisa suna duban mazajen nasu. Zan je yanzu gidan su Lili, Daddyn take son gani na. Gaba ɗaya mazan biyun suka miƙe a lokaci guda. Shi dai Ahmad har ransa yana tausayin Yusuf ɗin shi yasa ya miƙe don ya kai shi. Shi kuwa Mahmud abin da rana ta yi ke damun shi ya kuma yi alƙawarin matuƙar ambasadan ya nemi goyon bayan ɗiyar shi. Shi kuma zai faɗa mai abin da uwar ta yi sannan a gabansa zai kira Gwaggo ya faɗa mata in ya so duk abin da zai faru ya faru. Yau ko da kuwa ƙarshen auren Yusuf ɗin ne zai zo. Turƙa shi. Abin da farar mace kuma da jiki da bai taɓa amsar irin wannan azabar ba. Yanayin fatar Lilin tamkar roba take farin nan nata mai kama da na mutanen Kalaba. Tunin nan ya koma ja fuskar nan sintim sai hanci sai shacin hannayen Yusuf ɗin raɗa-raɗa a jikin shi. Tana kwance a cinyar Rana da ƴar da uwar baki ɗaya kuka suke. Zazzaɓi ne rim a jikin Lilin yayin da ambasada ke tsaye goye da hannayensa a baya. Yana kaiwa da kawowa abubuwa da yawa ke da yawo a kwanyar shi. Baki ɗayansu bai yadda ya taho da kowa ba duk da kafewar da Mahmud ya yi akan sai ya zo ɗin. Amma sai Yusuf ɗin ya ƙi. Ahmad ne ya sha kan Mahmud ɗin da ƙyar ya zauna yana ta faman jijjiga jiki kamar zai yi bindiga. Tausayi da haushin Lilin suka kama shi a lokaci guda da ya dubi yadda ya maida mata da fuskar da jikin baki ɗaya. Ya yi imani wannan taurin kan na Lili shi zai ci gaba da janyo mata shan wahala a hannunsa. Ko ƙanƙani ta kasa gane yadda za ta zauna da shi don fitina. Tamkar ba waɗanda suka yi auren su a tsakaninsu ba. Kansa ke sunkuye yana zaune a ƙasa a gaban ambasada. Sosai yake kunyan haɗa ido da shi saboda irin bugun da ya ma gudan jinin shi. Yaya haka Yusuf, ya hakan duk da hankalinka da nake gani amma ka gaza riƙe iyalanka ku zauna lafiya tamkar yadda kowane gwarzon masoyi ke riƙe iyalinsa. Dubi abin da ka yi ma iyalanka Yusuf, wannan irin dukan ya keta haddin shari'a da addini. Me ya kawo hakan? Cikin rauni da dana sani Yusuf ɗin ya dubi Lilin, wani irin shauƙi ya tsirga masa ya sunkuyar da kanshi ga ambasadan ya shiga warware mai komai tun daga amshe waya da ta yi da sakin da ta yi Da tsakin da ta yi ma mahaifiyar shi zuwa maganganun da Momi ta faɗa da ƙawayenta har kawo kan abin da ya janyo mata cin dukan na yau a wajen shi. Falon ya ɗauki shiru na ɗan lokaci. Ambasada ya rasa takamaimai madafar kamu. Hajiya Rana ko jira take ta ga yayi mata kutufo da Yusuf ɗin, dan ita a tunanin irin nata babu wani laifi a duk abubuwan da ya faɗa, balle har ta kai ga batun duka. Dan me za su so su cika mata gida har su bakwai don hauka? Me ya hana su juyawa a lokacin da suka gama dubiyar tasu? Amma don kwaɗayi a ce an kwana a Abuja shine zai sai da suka zauna, to sun haɗa fitina a gidan nasu sun tafi sun bar baya da ƙura, shi kuma zai girbi abin da ya yi. Wai saboda wannan ɗan abin ka kama min yarinya ka yi mata irin wannan mahaukacin dukan kamar ka sami jaka? A hasale Ranan ta faɗa domin shirin na ambasada ya fara mata yawa. Ki yi haƙuri mummy, raina ne ya ɓaci saboda na yi zaton mahaifina ya isa wani abu a wajen Lili. Kuma idan ka sake ba da haƙuri a wajen nan sai na kauɗe ka da mari. Yusuf, hukuncin da ka yi daidai ne ko ƙanƙani ba ka yi laifi ba a wajena. Rana da Lili suka miƙe duk da jikinta da take ji. Cikin fushi Ranan ta ce, ya zaka ce haka Daddy? Wannan ai ɗaure mai haƙarƙari tare da bashi dama nan ko yaya abu ya faru ya dake ta kamar ya samu jaka. Don haka wallahi common ki min shiru malama, mahaukaciyar ina ce ke da kike son ya ƙyale ta ta maida iyayensa bola? Don ubanta da za ta kira mishi nashi uban Bushman, ita nata uban menene? Wane don ubanki? Ya faɗa cikin tsawa da ta sanya gaba ɗaya kowa ya faɗi a wajen yanayin jikin shi. Lilin da ta tsorata sosai don hakan bata taɓa shiga tsakaninsu ba. Rana ta zuburo ta shiga tsakiya za ta yi magana ya ce, kul kika kuma magana a wajen nan wallahi azim sai na kifar da ke kafin ki da na sanin da ba shi da amfani. Sai ta zaro ido tana duban shi, an gaya miki kowa ma dabba ne da bai san darajar iyayensa ba? Har san da nake yi miki da zaman da kika yi a gidan iyayena kin taɓa buɗar baki kin zagi wani a cikin iyayena? Na taɓa barin ki balle ta kama da iyaye? Da kin taɓa buɗe baki kin zagi iyayena Nuwaira, da zama na da kai da zama na bai kawo yanzu da ke ba. Da kin taɓa buɗe baki kin zagi iyayena da ƙila zuwa yanzu wata gaba a jikinki ba ta aiki. Da kin taɓa buɗe baki kin zagi iyayena da kin gane kuɗin iyayenki da mulkin su ba zai taɓa miki rana ba. Dan zan dake ki, zan nakasa ki, zan kuma ɗauke ki na kai ki har ƙasar ku, zan kuma tsaya fes a gaban idan mahaifinki na zage shi ki ji abin da ake ji. Duk irin shari'ar da za a buga a je a yi magani. Kuɗin iyayenki ne zai yi rana ko kare haƙƙin iyayena da na yi. Ya juya a fusace. Lilin da ke ta faman barin jiki na tsoro da rashin lafiya muraran ya ce, Fatima. Ta sake buɗe ido tana duban shi cike da tsoro. Baki ɗaya tunaninta ya tsaya ne akan wani abin ya sami daɗin, saboda tunda ta soma rayuwarta bata taɓa ganin shi haka ba. Tashi ki bi mijinki ki koma ɗakin ki, magana guda ɗaya tak ta fito daga bakin ki sai ranki ya ɓaci. Ba kuma zan ce miki komai ba akan dangin shi da iyayen shi ba, domin wannan ajin na yau kawai da ya sanya ki ya ishe ki darasi a gare ki. Sannan ya juya kan Yusuf ɗin, ka yi haƙuri Yusuf, ka yi haƙuri don Allah, ka ci gaba da min arzikin nan, ka yi haƙuri da Fatima domin Allah da abin da yake cikinta, ba don ni ko kuma ita ba. Ka sa a ranka duk lokacin da ta taɓa iyayenka ni nan ni ta taɓa, domin kai ɗin ka daraja naka iyayen, kowa kuma ya dabe ka ya san nagartar gidan da ka fito. To ka min arzikin haƙuri da ita kawai, akwai ƙuruciya sosai a jikinta, insha Allahu za ta gyaru, za kuma ta daina duk wani hauka da ta jikinta ko ina ciwo yake saboda baƙon abin da bata taɓa zato ba ne ya sauko mata a yau. Don haka juye-juye kawai take a gadon. Ga jikinta da ya ɗime da wani irin zazzafan zazzaɓi. Tana jinyo shi ya turo ƙofar ya shigo ya zauna a gefen gadon ya sanya ɗan yatsan shi dab sabab ɗan Ali yana bin zagaye fuskarta da hannayen shi. Tsaki ta ja tare da ture hannun nashi ta janye jikinta da take jin shi kamar ana ɗona mata wuta can nesa. Lili, please ki huce mana, ni ma na gane ban yi daidai ba. Ki yi haƙuri kin ji? Ya haye gadon tana tura shi tana komai amma yana sa ƙarfinta. Ya rungume ta baki ɗaya a jikin shi tana tura shi tana komai, ya rungume ta yana bata kalamai har ta yi na'am. Da magariba suka fito tamkar ba su ba. Lilin ta sha kyau sosai cikin doguwar riga saƙar ƙasar Oman da Yusuf ɗin ya sanya ta yane kanta da mayafin kayanta. Asibiti suka je aka bata magunguna sannan suka wuce waje wai za su je bawa Daddy haƙuri. Yau sun ɓata masa. Ambasada ya fi kowa murna da shiryawar tasu. Don haka nan ya riƙe Yusuf ɗin, ita kuma Lilin ta wuce ciki wajen Rana da ke faman fushi da ambasada. Nan ya yi ma Yusuf ɗin faɗa sosai a game da dukan iyali. Daga nan suka faɗo kan batun da ke cin shi a zuciya. Yusuf ɗin ya yi shiru yana jimamin al'amarin. Lamari na riƙon dukiya ta wani akwai wahala a cikinta. Baka da wani abu da zaka zauna kana tunani akai Yusuf. Hanya ce ta samun alkhairi fiye da nan wajen da kake aiki. Kuma kana da damar da kai ma zaka iya riƙe juya dukiyarka. Wannan haka ne ci gaban rayuwarka.
Ka bari mu gwada ka gani, idan ka ji baka aminta da hakan ba, ni da kaina zan sanya a maida ka bakin aikinka har ma da ƙarin girma. Can a cikin gida Rana na ƙume da Yusuf ɗin, bata taɓa tunanin kama wa Lilin Yusuf ɗin ba kamar yadda Hajiya Ramatu Bugaje take faɗa ba, sai yau. Akwai sirri mai girma a tsakaninsu da ita. Ya taɓa matashi suka kama ambasadan tun lokacin da mazajen nasu suka haɗa su. Sannan akwai wani sirri nasu na gida da kan kama musu namiji sai yanda mace ta yi da shi. Sau guda ta taɓa amfani da shi akan ambasadan. A yau ba wani tunani babu komai ta yanke ba ma Lilin wannan sirrin, don ba za ta ɗauki irin wannan rayuwar ambasadan da Yusuf ɗin ke son jefa mata ɗiyarta hakan ba. Don haka a lokacin ta miƙe ta fiddo kayayyakin ta fara gyara ɗiyar tata. Duk wani taimako da ake kawo wa mata daga ƙasar su ta ba ta aiki da su. A yau ta fito da komai tana ma Lilin. Tafiyayyun magunguna ne, magungunan tsibbu ne amma na mata masu gigita tunanin maza. Tun daga Habasha da sai da matan masarauta da matan da suke amsa sunan mata suke amfani da su. Sau guda kawai ta yi amma ambassador amfani da su sai ƙawayenta da suka karɓa don sun ga yadda mazansu suka dawo tafin hannunsu. A yau ta ba Lili ta kuma faɗa mata ta dimanci aiki da su su zama sirrinta don Yusuf ɗin ya nuna mata daban ne shi a cikin mazaje.